Hasken zuci, hasken.
Amu wa alaikum salam. Fati! Waye ne mai?
Ya tambaya waye ne mai?
Ina tambaye ki waye mai, kina tambaya na ya da tambaya. Ke nake tambaya waye ne mai, kin tsaya mun akai.
Shi mutum ya zo shiga hali a ajiye sai a ɗauka kai shi bincike, kai ka ajiye wani ka san da ɗauka maka bincike a ciki.
Kina da hankali kuwa? Ina tambaye ki waye mai a cikin wayanki. Ba kya ji na ne? Ba da ke nake magana ba. Waye mai? Ba ki da hankali ne, ba za ki faɗa min ba.
Yaya ne? Me yake faruwa da kai da ƴar ƙanwarka ne? Menene? Menene?
Hajiya, wannan yarinyar ba ta da kunya.
Me yake faruwa?
Ni kike faɗa ma saurayin ki ne?
Me ya faru? Wuri ina so ka yi haƙuri sai mun yi bayani.
Haba Hajiya, wannan wani irin renin wayo ne? Wannan yarinyar tana neman ta rena ne.
Ka yi haƙuri.
Ni sa'an ta ne?
Zauna. Zauna mu yi bayani. Me yake faruwa? Zauna mana. Me ke faruwa ne tsakanin ka kai da ƴar ƙanwarka, ba zaman lafiya? Ba na jin daɗin ina ganin ku a haka.
Hajiya, gani ne ya rubuta wai Maidi a wayar ta, ba ni da damar in tambaye ta waye Maidi.
Kana da dama, amma ai ka san budurwa ce ko? Ana ta yin samari. Ina son duk abin da za ka yi ka fahimci ‘yar uwanka. Ku zauna faɗa ana ma yaro a hankali ne, ba wai a mai gagaga ba. Ka fahimce ta, ta gaya maka aure fa za ka yi, za ka ajiye ta a gida ne? Eh?
To amma Hajiya, kin san dai ina da haƙƙin na tambaye ta waye take tare da shi. Wannan Maidi din da kike gani na san ko wane ne, shi yasa nake tambayan ta.
To auren ta zai yi, duk da haka sai ka tambaye ta menene.
Hajiya, ke kina ɗaure ma yarinyar nan gindi ne.
Ni fa ban da ka ka kuma. Ka bi ta a hankali yadda za ka gane, ka fahimce ta, ta fahimce ka. Ka ji abin da na ce? Shi kenan. Ƙara.
Hasken zuci sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Hasken zuci sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika.
Kagaran nan ka buwa an kashe maka waya ko?
Ya? Wai me yasa ki haka?
Oh, shi ne na san mishi.
Ba ni mata ne?
Tab jan ai sarka shi tana da matsala.
Amma ya kamata ki mai bayani akan nan, amma wani mummunan fahimta ne, ya san ba haka nake ba.
Shi ina da tsaya sauraron mai taurin kan tsiya. Ban tsaya sauraron shi.
Allah ya sa ya gani. Ina ga wata ki?
Tana gida.
Me yasa ba ku tare ba?
Oho, na san mata?
Ta gaji, ana gaji, ki me yasa ki ba ki gaji ba?
To ta gaji ne ina ga shi sa ta gaji.
Ba da yanzu ina zaki je?
Gida.
Gida? Ina raka ki na isa ki.
Hasken zuci, hasken zuci, hasken zuci, hasken zuci, sadari bisa ruhi.
Kina cikin wani hali jiya kina
Cikin wani hali.
A to dama fa tun yaushe dama to shi ke gaya mu. Eh? Ka ji kuma a to.
Matsoraciya ce. Matsoraciya ce.
Za ka ce da
A to in yi mata magana ba sai ce je same ni ba.
To lallai sai ya je ya same ka hako ba ta yi faɗa maka ba. Wannan gaya maka. Ai gwara ni a kan kai kana ganin wannan duka zai man ka gaya mishi baka gwara ni zai dan raga musu da kanwar shi ce.
Ai na
Wa.
Gashi ya ki shi ƙato. Wallahi kuwa.
Ai na buƙatar abu.
Dan haka zai ci cibe kai. Ga mu gida na fece kawai ya.
Amma gwamnati tsoro na ni na mutum ne.
Amma dai yanzu dai ba wai dai zai dawo nan.
Ai, ka ji ba zai da kai ta windo.
Shi wai. A'a, zai dawo nan da abin
Zai dawo nan me zana shi dawowa nan shi da gidansu.
da shi mai gidan ma.
Dala zai dawo?
Eh?
Zai dawo?
A wai zai dawo ba tare da kai. Kai matsoraci ne wallahi tallahi.
A'a, a'a.
Haka dan ban
Akwai hijira.
To ba ki sa kada jin da ake ciki. Kana magana ana magana kana cewa wai jin tsoro. Ina gaya ma akwai wani malami aka zo ana irin karatun zauren nan. Kawai da ɗalibai fa duka da kowa ta taru. Kawai malami ba sai dafa hannun shi ba shi ka kare kare dafa kawai malami ne aka bala ya zuwa ne. Malam na zuwa kawai sai ce wai duk sun ji tsoro shi ma sunna.
Ka soma ko? Je, to shi ne kai ba kai ko?
Yawwa.
To ya tsaya tsaya tsaya. Kai jarumi.
Na ƙarshe ƙarshe.
Kai jarumi.
Jarumin jarumai.
Jarumi jarumi ba?
Jarumin jarumai.
Eh, amma ka kasa karanta kace kana son ta jarumi
To sama da sati nawa kaka kana ta nana ta magana ka kasa. Ka ta nan sai ya gaya mata. Ko ba za ka gaya mata ko kana jin kunyan ta ne.
Ai kuma wannan
Ka soma ko?
Ba wani barin ga miki wannan bawan Allah ya hana ni magana ya hana ni sakat kwana 7 kenan da sai tashi ya ta'adda. Ubangiji Allah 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 ka
To ai komai akwai sirri wannan ai da kai ne kuma nan kuma
ba Allah ki baki da to ni na arbakin shi ni na arbakin shi ni na ga miki ba wani haka nake wallahi san keki.
Da yana so ai da ya faɗa mu. Kai dai haka kake mu kullum haka kake mu. To yana so ba sai ya zo gida ba.
Kan dai mu zo gidan ku ba mana irin na wannan kan.
A'a wallahi ni mama na ba ruwanta. A eh mana ko ba haka ba ƙawata.
Ba wani mamaki babanki za mu samu tukunna in yi mana iso ba wani alƙawari sai mu shiga cikin gida ko?
To ai shi bai cika zama ba ai tafiya yake Abuja yake aiki. In kun je za ku same ta dai a can.
Kuma wallahi sun ce muku ku ce leburori ne ko no ne.
A'a ba wannan nan.
A
Ba tsada ne za a muku ba.
ma dai to
to amma kun faɗa yana ku ya zaki. A misali.
ai ba ni kake wa ai.
Kuma muka shiga kawai muna shiga mun san za a shi mu hannu. Ko?
Sosai ma mana ai mu gidan mu ba mu da girma.
Mu sati ɗaya yau za a sa rana.
Allah sha sha
Eh.
Shaf shaf za ku yi aure. Amma
za mu
Mu ba.
ni ce na har da ke ma. Kina wani cewa wani bai wani tafi da.
ko kin so ya namu ko na ku zai daga baya.
Zama za a yi masa gida. Koma ke ki koma gidan nan ki koma gidan. Eh ko ma ina za a je a tare za a haɗa.
Ni wallahi wallahi na tun nuna da mun kashe boss.
A ina gara mu kashe akto ko bai dawo kowa ya zauna a gidan shi.
Wallahi kuwa. Da kai ma ka ɗan sha wahalar da ake sha a gidan nan kai ma.
Wallahi na ji wallahi na ki Allah sani ya gani kin gani.
To Allah ya juya da hankalinsa don wani yana rashin tanƙwararren yaya ne wannan. Allah ya raba mu da irin yayin mu. Ni kin ga baba da baba na ba su takura mu a gida. Ai da irin yayin da zan yi mistake na haifo a gidan nan gaya ba.
Hasken zuci, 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 sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika.
Gidan ku zan.
Hasken zuci, sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Hasken zuci, sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Hasken zuci, sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Sadari bisa ruhi kalbina.
Na zaunar da ku ne don ku daidaita kanku, bai kamata a zo a same ku a wawware ba. Kai yanzu kana faɗa a kan samari, in ba a aure ya ne na aure ka, ko aure na da kai babu.
Hajiya kenan.
Ina son ku daidaita kanku ne. Kun ga dai yanzu nake tare da ku, baban ku bai isa. Yanzu an zo an same ku haka zan ji daɗi kenan? Kai ne fa babba. Dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya. Ku taimaka mu baban ku ya dawo ƙasar nan. Kin ga ya kusan dawowa. Kaga yanzu duk abin da kai za a zo a kwashe ƙarya ne wa gaskiya a gaya mishi. To amma in ya zo ya same ku abin sha'awa, ai ni ma da kaina zan ji daɗi. Ko ba haka ba ne? Ko me ka gani?
Ina jin ki, haka ne gaskiya Hajiya. Ni ba wai faɗan da nake ba wai bana son ta ba ne. Ƙanwana ne, kowa ya riga sani. Ina mata faɗa ne ta gyara halinta. Irin mutane da take mu'amala da su akwai wa'inda ba mutanen kirki ba ne, bana jin daɗi. Kuma ba zan so a ce ƙanwana take wannan halin ba, ko ba gaskiya ba, shi yasa nake mata faɗa.
Wannan gaskiya ne. Kina jin shi? Kina jin shi? Wato ko kun fito ɗan zamani ba ku da kunya, ba ku san babban wa uba ba ne? Yanzu kina son dan Allah babanku in ya zo ya same ku kanku a wawware? Zai ji daɗi? To yanzu abin da zan roƙe ku ku duka, ku yi haƙuri ku zauna lafiya har babanku ya dawo. Inda wata matsala in babanku ya dawo sai ku zauna a gaban shi, warware mishi, sai warware muku matsala. Ko me kika gani? Kar ki ƙara ma babanki ne ma ya wuce yayanki yanzu. Babanki ne. Ƙara mai rashin kunya. Kina ji? Eh? Kina ji? To ki ba shi haƙuri.
Ha ha ha. Wallahi da na ɓaɓɓalla yarinya yau Hajiya da kun yi jinya.
Wa za ka ɓalla?
Ke kuwa?
Na ku fama zuwa asibiti.
Awo.
A to ba dai na riga na ɓalla ba.
To ai shi kenan.
Ai duk wanda baya jin magana.
Ai ni yanzu to na ji daɗi. To kar ku kuma dan Allah. Ku bari babanku ya dawo, duk inda matsala a gidan nan sai ya warware mana. Ko kun kusan da tsufa na in ta wahala da ku.
Dan ban wayan ki na kira minti ɗaya.
A'a.
Ah, to da abin ni ma yana da kuɗi Hajiya.
To ni ma dai sai ku ƙoƙari ku sayi min waya, ni ma ku dinga kira na ina kiran ku.
Ga wannan ya miki.
A'a, wannan te mun tsufa.
To ai ke ma tsohuwa ce ai.
Duk da haka dai ni wannan te mun tsufa, me zan yi da ita?
Haji fa. Ba ma zai baki irin wannan.
Irin na yayin nan wani in ka kira sai a ganni a ciki.
Iyayen soyayya.
Ka ji abin da na gaya maka? Kar in sake ka saki biyar in ka ƙara.
To ni ke tsohuwa ma in kin sake ni ga sanan da yawa.
A'a, ba iri na.
Amma dai ka ji ana kiran sallah, ka je kai sallah.
Lallai kam lokaci ya yi. Sai na dawo.
Hasken zuci sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa.
Ki wannan lecture ki ce wai ke mu kin sanya mu gama ma da shi. Wallahi sai da ban kare uwa biyu.
Tabbita. Ani ba zan ɗauki wannan abu ba wallahi.
Ya zaki da shi?
Ya kwa zan yi da shi?
Dole dole ne, dole ki bi shi ne ki so.
Tabbita.
Wannan mutumin ta addu'a na wuce a wurin ne shi.
Da an hannu ma za mu cin Allah.
To dai ni yanzu kamata ne ki so muke da magana. Ya kamata a ce yanzu dai ki shiga da ni cikin gidan ku iyayen ki sani.
Da ai kama da ka shiga mu nake sauri haka.
Ya wani sauri ba wani ya zo kawai ya ma ba take?
Da ake nan ce ina so ai an riga an gama.
Ni na san haka ne, amma kisan a musulunci da ya kamata bai kamata shi gidan nan direct. Ban je na samu mahaifinki na fara mai magana ba.
Kuma in Allah ya ga zan yi introduce ɗinka a wajen shi.
Ina ga ba za samu matsala ba.
Matsalar me za a samu? Ba wani matsala da za a samu.
Ba matsala. To me yasa ya yanke haka? Ni ganin bai gaisa da ni ne Ke a ke yayin ki ne ba.
Ya fara shaye-shaye ne, ƙyale wannan. Eh mana.
A wallahi ba shi
In ba shaye-shaye ba za a ce abin da ƙanwarka ta yi yake so ba ta so.
ba. Ai ba haka zaki ba, ke a hankali ne zaki gane da shi. Kin gane?
Ai wannan ba zai taɓa ganewa ba ne, kawai ƙyale shi.
Bai neman mata ne?
Ko na san mishi tunda ba yau nake shi ya yi ma ban shiga shirgin shi.
Ina tunanin yana neman kanwarsa ne, shi matan fa zai fita nema.
Ƙyale shi, Allah sa ji mu.
Ai zan bashi, ba matsala. Wallahi zan bashi.
Ba za ka rama ba.
Zan sa shi abu ɗaya. Gona za mu bashi tamfatsin siyasa ya noma ta gaba ɗaya, amma zan bashi gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Dariya me ake cikin cikin falon nan?
Zayyat. Mafarki nake. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Me ya kawo ka cikin gidanmu? Ka wuce waje, ka shigo har cikin falon mahaifina, ka zo kana zaune a kujera ɗaya da kai da ƙanwana. Waye ya ma hurumi? Fati, wannan wani irin wulaƙanci ne da rashin mutunci. Me yake damun ki ne? Ba na hana ki cewa ki daina tsayawa da irin mutanen nan ba. Kina hauka ne, me tsakanin ki da shi? Ba da ke nake ba. Ba ki faɗa min me tsakanin ki da shi ba.
Saurayina ne kuma uban ƴaƴana ne.
Saurayin ki ne uban ƴaƴanki. Amma kar ki manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a sada zumunci ko in za a sada aure a sada da mutane masu mutunci, mutane masu usuli, mutanen da suka san darajar mutane. Amma me zaki da wannan mutumin da ba shi da asali, ba shi da mutunci a gari, waye bai san shi ba? Eh? Me na sama ya ci, balantana ya ba na ƙasa. Kamar kyan da zaki da wannan wanda kayan da yake sawa ba shi ake yi, me ba mu sani ba. Kina faɗa mu kina buɗe baki wai mijin da zaki aura. To bari in faɗa miki, in har ina gidan nan Zayyad ba zai aure ki ba.
Barka zan gaya maka ni kuɗin shi bai dame ni. San shi nake ba abin da ya dame ni da magana kuɗin shi ko kuma magana abin hannun shi, ni ba shi ba abin da nake so ba kenan, shi nake so.
Wanda in ne laifi sai in ba shi haƙuri haƙuri. In na mishi laifi kenan. In zauna cikin gida in ji daɗi, ba zan zauna gida ina tashin hankali ba akan na yi auren kuɗi.
Anya Fati na ne kuwa? Ke Fati kanwata ce kuwa?
Kai ka
Ina tunanin wani abu ya shiga jikinki.
ka manta.
Malam, malam, walk out. Walk out. Ka fita nan wajen. Stupid.
Gaskiya abin da kake ba ka kama akan dalilin da zan kaso raina gidan da kana wulaƙanta min shi akan ya kan ta zanto ƴan matar da kuma yaya wai.
To ki duke ni mana, Fati. Sai ga yau kike ƙara shigowa da shi cikin falon nan, in ba haka ba za ki ga abin da zai biyo bayan ki. Nonsense. Na wani irin rayuwar banza ne in ba iskanci ba. Har cikin falon babanmu. Ƙato kamar wannan. What sort of nonsense is this? I can't take this shit.